Masu kallo da saurari na, ina muku fata alheri. Kakin mu shiga cikin shiri, idan farko ne zuwan ka wannan tasha, kai mana subscribe, kai like, kai share. Mun sami labari da manema labarai cewa jami'an tsaron ƙasar mu ta Nijar sun sami nasarar cafke wasu 'yan ta'adda a cikin jihar Agadez, inda suka kama su da makamai, bindigogi, har da wasu motoci da suka kama su da su. Fata alheri zuwa gare ku. Mun gode da yadda kuke mana a kowane lokaci. Fata alheri zuwa gare ku. Mun gode, mun gode.
Assalamu alaikum, Tous pour le Niger. Wannan image wani gagarumin nasara ne jami'an tsaron jamhuriyar Nijar suka yi a cikin jihar Agadez, a cikin department ɗin Bilma, a sashen Dirku. Jami'an tsaron dai na Agadez sun yi nasarar samun motoci da wasu 'yan bindiga suka ƙwace ga hannun wa'yansu da ke a cikin wani yanki da ke kusa da ke tsakanin Dirku da Agadez. Jami'an dai sun samu motocin maƙare da makamai. Tuni dai jami'an tsaron suka kai sumame a sansanin da wa'annan 'yan bindiga suke, tare da ƙwace motocin da kuma makaman da ke ɗauke da motocin. Wannan muhimmiyar nasara ce ƙwarai da gaske. Lamarin ya wakana ne kamar da nace muku tsakanin Dirku da Agadez. Ana ci gaba da jinjina wa jami'an tsaron akan wannan muhimmiyar nasara da suka yi. Nasara ce wannan ta ƙasa gabaki ɗaya. Kuma wa'annan 'yan bindiga an yi galaba a kansu, alhamdulillah. Ina fatan Allah ƙara ba jami'an tsaro nasarori a kowane lokaci a faɗin ƙasar nan baki ɗaya, tare da goyon bayan al'umma.
Idan kun ji wannan daɗin bidiyo da muka kawo muku, ku rubuta mana ra'ayoyinku a ƙasan comment. Menene shawarwarinku dangance da wannan nasara da jami'an tsaron suka samu a kan 'yan ta'adda?